Mutumin duk da yake ji kamar fatiyarsa bata inganta ba, shikenan sai ya motsa shi, sai ya gyara ta. Yadda ake gyarawa, kamar yadda na ce muku, shine za ka iya wani abun a ɗakinka, ka kunna a waya, duk malamin da kake saurara, kai kawai daɗin murya kake ji. Yanzu idan ka kunna sai ka sa ya fatiya, in ya faɗi aya ɗaya sai ka kashe, sai kai ma ka faɗi irin yadda ya faɗa, ka ji daidai iri ɗaya ne. Ya yi Ar-Rahmanir Rahim, a zama ɗaya za ka iya gyarawa. Idan ka ji baka gama gamsuwa ba, sai ka samu wani malami mafi kusa da kai, ka ce, "Don Allah saurara mun fatiya," sai ya karanta. Kar ka ji nauyi, shi kuma malamin kar ya ƙi haka. Ka fahimta? Annabi sallallahu alaihi sallama, lokacin da aka koya masa fatiha, shekararsa 40 da wani abu ba. Ta yiwu kai yanzu ta yiwu lokacin ya girme ka ma aka koya masa fatiha. Lokacin da aka fara koya masa ikra, ai shekarunsa 40. Kafin a zo a saukar da fatiha, shekarunsa nawa? Na fata ku gane wannan. Don haka ba wani abu ba ne, daraja ce a wurinka a ce yau kana karɓar fatiha direct daga bakin malami. Karka yadda fatihar ka a kasuwa ka ji ta haka kawai, haka kawai a sama ka ji fatiha, ya zama a bakin malami ka karɓa. Shi sa mu almajiran Ƙur'ani muke gani cewa malamin Ƙur'ani bai cika ba idan bai da abin da ake ce mata ijaza. Shine ya zama daga bakin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓi alƙur'aninsa ta hanyar isnadin wanda suka ji har zuwa manzan Allah. Duk malamin ƙur'anin da bai kai wannan ba, bai cika ba ilimin ƙur'ani. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam zama ya koyar da sahabbai zaman dirshan, da suka iya su kuma suka koyar da tabi'ai, tabi'ai suka koyar da tabi'ut tabi'in. Haka aka ci gaba da yi har zuwa wannan zamanin. To kai malamin da ya karantar da ka ya bi wannan layin, shine ake ce isnadi. Saboda Alƙur'ani asalin cikansa ta hanyar talaki ake karɓa. To talqini a baka kai ma. Annabi sallallahu alaihi wasallam haka aka yi masa fa darasin Qur'ani duka. Ba wai ana bashi a takarda ne sai ya karanta ya biya ba. Mala'ika ne zai karanta ayar, shi kuma sai fa idza qara'nahu fattabi qur'ana, in mun gama kai kuma ka maimaita, shikenan. Da idan yana maimaitawa yana tsoro saboda kar mala'ika Jibril ya tafi ya manta, sai ya ta yi da sauri. Sai Allah ya ce, "A la tuharrik, ba sai ka yi sauri ba. Idan aka gama a nitse, kai kuma ka biya, zaka ji ka iya." Shine sanuqri'uka fala ta, za mu maka koyarwar da ba za ka manta ba. Shikenan, in mala'ika ya zo ko aya nawa ne, sai annabi ya shiru kawai, sai ta yi sai ya gama ta duka. Kamar yanzu Suratul An'am, a lokaci ɗaya aka saukar da ita duka. Haka manzon Allah yana saurara har aka gama, kawai sai aka ce ka biya, sai ya ji ya iya. Ai kan ba irin namu ba ne. Allahumma salli ala Muhammad. To kai da ba za ka kai irin wannan ba, sai ka zo a baka fatiha ɗaya bayan ɗaya. Shi ma annabin sallallahu alaihi wasallam ai ba da haka ya fara ba, da aya 5 aka fara. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, ai aya 5 kadai aka bashi, aka tafi. Kai ma da kaɗan da kaɗan zaka fara. Da ƙwaƙwalwarsa ta goge shi ne aka fara masa mai yawa. Haka da aka zo wahayi na biyu, ya ayyuhal muddathir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir wa rujza fahjur wa la tamnun tastakthir wa li rabbika fasbir. Shikenan aka tsaya a nan. Da aya 4, yau aya 7, ba an ci gaba ba? Haka haka ake yi har ya zo ya saba. To kai ma idan ka saba da Qur'ani da kaɗan da kaɗan da kaɗan, zaka zo ƙwaƙwalwarka za a baka abu mai yawa sai ka ji ka ɗauka. To kar ka yadda ka je gaban Allah wai kai baka da malamin Qur'ani. In aka tambaye ka ina ka iya Fatiha, kai ma baka sani ba. Kar ka yadda da wannan. Kuna fahimta? Idan kana alaramman Qur'ani, ka iya Qur'ani, to je ka nemi malami mai ijaza, ta yadda idan ka je kana da hujjar yanda aka karanta nan haka aka ce annabi ya karantar da. Saboda akwai tsare-tsare a ciki, akwai ka'idoji wanda daga ji ka san ba irin yadda sauran mutane gama gari suke karatu ba ne. Karatu ne na waɗanda suka ƙware, wanda kuma in ka je malamin da ya iya irin wannan zaka ji gyare-gyare abubuwa da yawa, yadda zaka faɗi kowane harafi da kuma yadda zaka faɗi kowace kalma. To alal aƙalli in ba za ka yi wa Ƙur'ani duka ba, wanda za ka yi sallah da ita kan a gaban malami ya kamata ka karɓa. Ina fata an fahimta. Saboda haka Sai ka samu wani sai ku yi haka da shi. Idan na ce maka idan kana jin shakkar taka kenan. Kun fahimta? Yawa, amma wannan ba zai hana ba, ni ran da na dawo sai mu yi fatiha. Ba shi kenan ba. Amma zan jira ku ne har ku dawo ranan kuma a ce ba ku iya fatiha ba, ai ba zan ba ku uzuri ba. Kowa ya iya fatiyarsa kafin nan mun zo sai mu tisa. Eh, amma za a kashe recording. An fahimta? Allah ya sa mu dace.
Malam, kuma tambaya na ba abin tsoron anan shine la salata liman lam yaqra.
Eh. A'a, ai fa ka ji Alaji.
Malam, to mutanen garin
Eh, wato bari ka ji wani abu. Duk na ji abin da kake cewa, ka sani ko?
Akwai wani mate na ne, classmate na ne, saboda haka zan gaya maka. Yanzu ka je ka ce masa, "Malam, ka gyara fatiha," sai ya ce shi din za a ce masa.
To ba shine ba abin da muke faɗa wannan kuma wannan in ka ce za ka bi na mutane, Alhaji Garba, in ka ce za ka bi na mutane, to ba ma ƙura za ka tayar ba ma.
Sallan fa yaya za a yi?
Yaƙin Badar ne za ka tayar wa mutane. Mutane ba a bin nasu. Mecece gaskiya ka faɗa, wanda ya ga dama ya karɓa, wanda bai gana ba ka bar shi da ubangijinsa, ka masa addu'a Allah ya rangwanta masa. Amma bari in gaya maka, ba ma fatiha ba, ranar da muka yi karatun almusi'u salatahu, yanzu idan wani ya zo ya yi sallah a gaban Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a masallacinsa a zamaninsa wanda ya fi kowanne albarka, amma annabi ya ce masa je ka yi sallah don ba ka yi sallah ba. Yanzu ka je cikin masallatanmu, ba sallan jam'in da za a yi ba, ka jira mutane su rinka zuwa su yi sallah, ka riƙa kallon su, mutum nawa za ka gani za su yi irin sallan wannan mutum, irin wanda annabi ya kore shi ya ce baka yi sallah ba. Wannan mutum fa ba wai bai karanta fatiha ba ne, ba fa bai ruku'u ba ne, ba fa bai sujada ba ne, ya yi su ne ba su cika ba. Abin da ya rasa a cikin sallarsa at-tuma'nina, shine nutsuwa. Idan yayi ruku'u yana yin haka, Allahu akbar, sami Allahu liman hamidahu, irin wannan sallah yana yin haka kawai, yana dan dosanawa sai ya tashi, sami Allahu liman hamidahu, Allahu akbar, sai ya je sujada, Allahu akbar. Ba kwa ganin irin waɗannan? Akwai ran da zaka je wani masallaci baka ga wani yayi irin haka ba? To irin wannan ne fa annabi ya ce je ka kai sake sallah, ai je ka kai sallah don da baka yi ba. Ai wanda yayi ne za a ce ya sake. Lam tusalli, baka yi sallah ba, motsi kai, motsi kuma ba sallah ba ne. Haka in kace zaka tada irin wannan, kawai fa ka bar Allah da hisabinsa kawai ga mutane, ka yi ta kanka kawai, ka gyara sallarka, ka gyara sallarka. In ka ce za ka bi na mutane wa yanzu, to duk garin nan ba su da sallah kenan? Ha, wannan kai ka sani. Musamman in ka ga suna ɗaukar abin kamar abin dariya, ka ga wani an turo bidiyonsa ya zo yana sallah, yana haka, yana koran kaji, yana wacece, yana waye, yana wani abu. Ka ga wani ma in ya zo sujada, in ya zo ruku'u sai ya wuce, sai ya yi tazarce, in ya taɓa abin nan ɗinsa sai ya wuce. Wannan duk me yasa yake wahal da kansa? Ba sallah yake ba wallahi. Kuma ba yadda za a yi Allah ya karɓi wannan a matsayin sallah. Ai ba a banza Allah ya aiko annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Kana so ka ce bai da amfani kenan, saboda duk abin da in ka gana ma ka je ka yadda ka ga dama, kuma ka je ku bi layi da shi ku je aljanna. Ai kai ka san ba zai yiwu ba. Ai addini ba abun wasa ba ne. Sannan nakan rasa mutum, wannan duniyar fa ka shigo ta saboda dalili ne. Wannan abin shine abin da ya kawo ka. Ka zo ka yi sujada, ka tashi ka yi wane ne, wa abu rabbaka, ka zo ka yi ibada, wasjud waqtarib. Wannan abin shine abin da ka zo yi a duniya. To kuma idan ka zo yin sa sai ba za ka tsaya ka nutsu ba. Sauran abubuwan da ba su ka zo yi ba kuma sai a ga kafi mai da hankali a kai. Manufar abin da ta shigo da kai duniya, wannan ibada ce abin da ka zo yi kenan. Duk sauran abubuwa da kaga kana yi, an baka dama ka yi su ne don ya taimake ka ka samu ka yi primary assignment ɗinka. Me uzurin mutum ne ya mutu wai bai yi sallah ba ko bai iya sallah ba? Ba wani uzuri. In ka mutu baka iya hukunce hukuncen sakin aure ba, ba zai hana ka shiga aljanna ba. In ka mutu baka san ya ake wankan gawa ba, ya ake sallar janaza, yaya ake biso, yaya ake rabon gado, wannan dukansu ba za su sa Allah ya tambaye ka wannan ba. Duk kar ka nemi sanin su.
Ba matsala, wani in yayi ya ɗauke muku. Amma sanin sallah ba yadda za a yi wani malamin garin ku ya iya ko babanka ya iya ya ɗauke maka, sai ka iya taka. Gashi na Ahlari, ma yuslihu bihi farda aini, asalin farillan da Allah ya ɗora maka kai, kai ne dole sai ka sani da kanka. Allah ya kyauta. Saboda haka ba abun wasa bane gaskiya. Ba abun wasa bane. Allah ya kyauta mana. Eh, na.
Malam, kamar yadda ka ce idan mutum ya yi ruku'u sai ya tuna bai karanta Fatiha ba, sai ya tashi sai ya dawo sai ya karanta. Ya da idan ya idar da sallah dai ya akwai sujjada ne?
Akwai mana, duk wanda ya yi ribas a cikin sallah akwai sujjadar ba'adi mana. Eh, shine mutum ya tuna cewa bai wani rukuni ba sai ya dawo, ai sai ya yi sujjada. Ko kai kabli ko kai ba'adi duk yayi, amma ba'adi ake yi a nan. Na'am. Na'am, alaikum salam. Ok, idan baka jin liman, kana can baya ana sallar Juma'a, za ka yi karatu ko ba za ka yi ba? Ko da a bayyane yake yi, kai kana nesa. Idan dai baka jin liman, za ka iya ka karanta Fatiha. Kana fahimta? Idan kai baka ji, kana nesa, shikenan sai ka karanta. Amma idan baka karanta ba, za a ce wai sallar ka ba ta yi ba. Amma dai tunda shiru kake ji, baka jin mai liman yake yi, so da hikimar da ta sa Annabi ya hana shine mali unazi'ul Qur'an. Kuma yace wa idza quri'a al-Qur'anu fastami'u, kai kuma la tastami'u ila shay. Kana fahimta? In an ce ana karatun Qur'ani ku yi shiru, to kai baka ji ba balle ka yi shiru. Kuma ya ce ka saurara, kai kuma baka ji ba balle ka saurara. Don haka zaka iya kai karatunka. Wallahu a'lam. Alaikum salam.
Malam, game da batun sallah, sai aka samu cewa shi liman bai iya Fatiha ba. Sannan an gyaggyara masa ya tsaya gyara girman kansa ko kuma wani abu ya hana shi. Sannan kuma dama ba shi ba daga cikin cikakken liman, kamar shi ladan ne. Idan babu wasu limamai ne yakan shiga ja sallah. To su jagororin masallacin sai a gaya musu mai jan sallah na akwai gyara na wajen Fatiha. To sai suke ba da uzuri cewa a bar shi zai koya hankali. To ya sallah mamu?
A'a, wannan shi mamun shine zai yi deciding ai. Bari in tambaye ka. Bari in tambaye ka. Ka zo da kuɗinka, ka zo tasha. Ai kare da kuɗinka sai ya sha lahaula ko? Sai ka zo za ka je Kano. Sai ka zo ga motoci nan sun jeru. Kana da kuɗinka, kowa yana bukatan kuɗinka kafin ya goye ka. Na ce kakan tsaya ka dubi wani irin direba ne sai wanda ka zaɓa. In wannan motar ta cika ba sai ka jira ka hau wata ba. Don haka in dai har kuɗinka yana da muhimmanci a wurinka, cewa ba za ka ba da shi ba sai wanda ka ga dama, ai ranka kuma ya fi muhimmanci. Don haka direban da ka ga alaman ya zo yana yaya ta cika, za ka yadda ka hau? Ce zan kai ku Kano a awa 2 ku shiga. Ku yana ta haya ne, za ka shiga? To yanzu don Allah da wannan haɗarin da haɗarin rashin Fatiha a sallah, wanne ne ya fi maka muni? Shi ke ne ka tsaya kana ta bin sa? Ha, ba za ka fita a masallacin ba dole ne. Ka bar 'yan kwamitin su ci gaba da bin sa, kai ka fita abinka. Ran da aka sa wanda ya iya sai ka bi shi. Kuma na gaya muku, abin nan fa mai sauƙi ne. Na zo masallaci na ga ina jin nauyin kar in jawo matsala na rabuwan musulmi saboda wannan liman, amma bai cancanta ba. Ko na zo na ga mutumin nan shi aka ƙaƙaba ni kuma kar in yi sallah a gida, sai in bi shi in tashi in sake wata. Na taɓa yin aiki a wani ƙauye tun farko-farkon aiki na na koyarwa a firamare. Na taɓa yin aiki a ƙauyen nan, na kai kusan wata 7 ko wata 8 ina aiki a ƙauyen. Amma ni ban taɓa rasa jam'i ba, amma ban taɓa yarda sallar an gama ta ba sai na sake ta. Saboda limamin bai iya Fatiha ba, kuma babu cikan ruku'u, babu cikan sujada. Amma ni ba zan zauna in yi sallah a gida ana ce ga wane shi kuma ana yin sallah baya nan ba. Amma ina ji a raina cewa wannan sallar ba ta yi ba. To kar ka raba musulmi, kuma kar ka bari mutuncin kai zuba a ce baka jam'i. Saboda farkon shaida cewa kai mutumin kirki ne shine a ganka a masallaci. To ka je masallaci. Kuna fahimta? Ana gamawa sai in tashi. Dabarar da nake yi ita ce, sallolin da Suke da sallar azahar da sallar la'asar da sallar isha'i. Dama ƙasaru nake yi, tunda dama zan je garin ne in yi an kwana uku na huɗu in dawo. Don haka ƙasaru nake. In ya tashi ya hudunsa, ina tashi sai a ɗauka nafila zan yi. Dama ba zan sake tada iƙama ba. Dama iƙama ai mun karanta ba dole ba ne. Haka sai in yi Allahu akbar da niyya azahar, sai in yi raka'a biyu na ni azahar ne, su sun ɗauka na yi nafila ne. Ce wannan akwai nafila. Shikenan sake sallata a nitse. Kar ka ɗauka wannan abun yana da abin nan. Sallar magariba da za a iya gane ni, sai in tashi sai in koma ɗaki, sai in je in sake yin magariba ta kafin in fito isha. Shikenan. Saboda haka irin wannan mutum da ya zama maka alaƙaƙai sai ka bi shi, ka bi shi, ka tashi ka sake sallah. Idan kuma kana da ‘yancinka, ka ce ba za ka bi shi ba, ka je wani masallacin. Ta yiwu hakan zai sa shi ya gyara. To amma ku gane, maslahar ka kai kaɗai ba ta kai maslahar haɗin kan musulmi ba. Duk wanda in yi haka zai jawo matsala, to shi kai yayi. Kana fahimta? Wanda in kai zaka sa a rabu, musulmai su zama waye, ko mutane su ɗauka a ɓata addini da sunanka, to wannan sai ka bi su sallah, sai ka je kai a ɓoye abinka. Kuna fahimtar wannan ko? Haɗin kan musulmi da kuma kyakkyawan zamantakewa, wannan kuma fiƙihun tabbatar da ita yafi akan ita sallar ka kai kaɗai ɗin. Saboda sallar ka tana da mafita ai, amma haɗuwar musulmi kuma bai da mafita. Idan kai jigo ne ta yadda in baka yi sallah ba za ka jawo matsala, ko za ka samu matsala tsakanin kai da wane a ce baka bin sa sallah. A'a, sai ya gama sallarsa sai ka tashi ka sake taka. In kuma ba matsala sai ka je ka yi a wani masallacin. Wannan fahimta ta ce. Wannan fahimta ta ce, ban ƙaƙaba ta ba wa kowa. Ni dai kawai abin da nake ɗauka shine ni duk inda ban ji sallah na nutsu ba kamar ta shiga, ni sai na sake ta. Kawai ni buƙata ta kar in je a ce ina da matsala a sallah. Kawai ina da matsaloli da yawa, to amma bana so ta sallah kuma ta zama a ciki. Kawai idan na ji sallah ba, ko ni na yi sallah wallahi na ji ba ta mun ba, zan tashi in sake ta. So da ai baka san wacce ce za ta karɓu ba. Wasu daga cikin magabata fa suka ce yau da Allah zai iya maka wahayi a gaya maka a cikin salolinka duka akwai guda ɗaya da ya karɓa ta yi, ta yi, to ka sha. Amma baka da tabbas akan dukansu, ta yi duka ba su yi ba, wannan ce akan ta ne za a yi capitalizing. Don haka in kai kaji kana shakkar ta, ka sake ta. Yana ɗaya daga cikin wani abin da mutane ba su fahimta ba akan hisabin Allah. Shine idan Allah ya tashi maka hisabi, idan ya ga dama, idan rahamarsa yana so ta shafe ka, sai samu inda kake da kyau sai ce nan nake so a kamun. Idan kuma Allah ya so ya maka man nuqishal hisaba uzib, sai Allah ya samu inda kake da matsala sai ce a kawo wurin. Ai Ubangijinmu abun tsoro ne. Wallahi Ubangijinmu abun tsoro ne. Idan Allah ya tashi maka hisabi, ba zai maka ne yadda kai kake so ba, zai yi ne yadda shi ya ga dama. Shi yasa zaka ji mutane da yawa za su iya samun matsala a wurin Allah, wani kuma wanda baka tsammani zai samu matsala, baka tsammani zai tsira, sai ga kuma ya tsira. Saboda idan Allah ya ji tausayinsa shi sai samu ta inda bai da matsala. To kai baka san ta ina ne za a maka hisabi ba. Yanzu yaron da na taɓa baku labari a Makka, yaron da aka yi mafarki da shi. Ai wannan labarin na gaskiya ne. Malami ne ya mafarki ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce da shi, ka je ka gaya wa wani cewa ina son sa. Shi kuma sai ya gani a mafarki, sai ya banza da sai ya bar maganar, sai sake yi, sai sake yi, sai ya gane cewa ru'ya ce. Yana iya fassara ta da kansa. Mutumin da ya kai inda zai iya fassara mafarki yana iya gane cewa wannan mafarkin na gaskiya ne. Sai gane cewa da gaske annabi ne yake gaya masa. Sai tashi ya shiga Makka yana ta yawo, sai ya ga har inda annabi ya kwatanta masa da sunan yaron, ya je har gidan. Sai je samu wani yaro yana ta bacci, ga gashi ga wane ne, ni ga ne ashe yaron yana shaye-shaye. Sai yaron ba kyan gani, ko sallah bai yi ba. Sai ce da shi, kai ne wane? Ya ce, eh, ni ne wane. Sai ce, to shi da ya mafarki ya zai yi, kai ne dan wane? Ya ce, to Shi dai bai ga alamun wannan mutanen annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam. Amma tun da ya riga gani sai ya ce mishi to ni wallahi ka ji abin da na gani. Sai ya shiru ya ce Allah Ustaz mu din ba bata kai ba. Ya ce da gaske wallahi ni abin da na gani kenan. Aiko da yake Allah ya nufi yaron nan da shiriwa, wannan maganar sai ta sosa masa rai, sai ji kuma ƙaunar manzan Allah sai ta shiga masa rai, sai ji kuma son Allah ya zo masa. Sai tashi ya je wanke bakinsa ya wanka, kawai sai ya tafi masallaci, ya shiga Masjidul Haram. Shi bai taba zuwa ba. Ai a Makkan nan akwai wanda shekaransa 40 amma wala bai taba shiga masallacin Makkan ba. Akwai wanda shekaransa 50 bai taba zuwa ba. Akwai wanda shekaransa 60 baya sallah kwata-kwata, Larabawan nan. Haka kawai sai ya je. Kafin a yi haka da ya zo sai ce mishi da Allah mu dan zauna mana. Sai ce mishi ni akwai wani aikin alheri da kake yi? Sai ce a'a ni bana aikin alheri komi. Sai ce a'a ka dai tuna dai. Sai ce mishi ni abu ɗaya ne kawai na san ina yi. Akwai wata mata wadda mijinta ya mutu a nan ƙasa, sai na ji tausayinta, mijinta ya mutu ba ta da komi kuma tana da yara, ba mai ɗaukar nauyinta. To ni aikin da nake kullum in na ɗauko albashi na sai in bata in ce ta ci gaba da riƙe kanta da yaran. Ni kawai abin da na san ina yi kenan. Sai ya ce ok, to ka ji ashe inda abun yake kenan. Ashe Allah ya ji tausayinsa saboda shi kuma ya ji tausayin baiwarsa. Ashe inda abun ya fito kenan. Wannan sallar da da baya yi din sai Allah ya fito masa ta inda zai je yayi har Allah ya karɓa. Kawai sai tashi ya je almasjidul haram. Bayan la'asar ya je ya fara ibada, ya yi ɗawafi, shi bai taɓa zuwa ba. Aka yi sallar magariba da shi, ya ƙi fita. Aka yi sallar isha da shi, ya ƙi fita, ya zauna yana ɗaukan Ƙur'ani yana ta kuka, yana ta cewa ya Allah kaza kaza kaza. An jima ya tashi yana nafila, ya yi sujada sai ya mutu a wurin. Saboda yana zuwa wurin Allah, in Allah ya ga dama sai ce ina sallar isha tana nan ko ba ta nan? Ina sallar isha ka ta ƙarshe wadda a ranar ka mutu? Sai a kawo ta, sai Allah ce shikenan ta cika, sai Allah ce ka wuce. Shi Allah idan yana so ya maka rahama haka yake. Idan kuma ka gama cika da sallah, ka gama komi, idan Allah bai so ya maka rahama ba, kana zuwa sai Allah ce ina kuɗin mutane ka biya kawai. Kuma dama kana da matsala akan kuɗi, sai a ce kuɗi kawai. Kai kuma an san in dai kuɗi ne to zai wahala ka sha, shikenan. Ko mace ta gama cika komi sai a ce ya ke da kishiyarki? Shine tambayan. Ya kike ke da kishiyarki? A'a gaskiya nan ka akwai matsala, shikenan kin faɗi, kin faɗi. Shine man nuqishal hisab. Duk wanda Allah ya fara ce masa me yasa kai kaza, to wannan ya shiga uku. Amma waɗanda Allah yake so ya musu rahama, in ya zo kawai zai nuna musu ne ce kaga kai ne kai kaza, hira ce eh kai ne, kaga kai ne kai kaza, to wannan zai sha. Ba a tambaye ka ka amsa ba, kawai kai kai kaza, kai ne kai kaza, eh ni ne na yi, kai ni ne, shikenan. Wa akharuna tarafu bi dhunubihim, shine Allah yana ga maka kana amsawa. In kuka gama biyawa sai ce to da na rufa maka asiri, ba a sani ba, tsakanin ni da kai ne, to na yafe maka, nan ba na rufa maka asiri, mun sa labule, je ka wuce. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda aka zo aka ce masa ku ɗauko takardansa, sai aka ɗauko, sai aka ce karanta nan, sai karanta, sai aka ce me yasa kai haka? Kai yanzu ya kamata kai haka? Shine ma'anan ikra kitabaka, karanta da kanka, kafa bi nafsika yawma, kai hisabi wa kanka. Yanzu wannan ya kamata ni ka mun haka? To ai ka shiga uku. Shi yasa addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma hasibni hisaban yasira, Allah ka mun hisabi mai sauƙi. Kowa sai an masa hisabi, amma mai saukin shine in aka zo ba za a titsiye ka ba. Ko a nan duniya aka titsiye ka sai ka faɗi, balle a gaban Allah. Ina fata ana fahimta. Don haka ita sallah babbar wato fa'ida da falalar da take cikinta shine zai sa sauran sai Allah ya ji tausayinka, saboda ba wani abin da yake nuna kai na Allah ne kamar ka rinka danna goshinka a ƙasa da gaske saboda shi. To sallah tana sa Allah ya manta sauran abubuwa duka da tsiyarka idan ka kula da ita sosai. Shi yasa in aka zo sai a ce da ita za a fara. Ina fata an fahimta. Allah Ubangiji ya kyauta mana. Alaikum salam.
Malam, kaman maganar fatin da kai nan, kace mutum ya kamata ya je ya sami malami haka, kaman ya dinga karanta yana Gwada masa kurakuran ciki. To malam, kamar yanzu mutum ya samu wani malami haka kamar wanda ya yarda da karatunsa, ko a sallah hakan yana bin sa a wajen da iya gane kurakuran har ya koyan.
Sosai ma, ba na ce ko a wayar kama za ka iya ba. Ballantana malami. Sosai ma, hanyoyin da mutum zai koyi karatu yanzu ai suna da yawa. Ba dole sai ka koma makaranta ba. Za ku yi haƙuri haka. To, bismillah.
Allah, ina da wata ɗabi'a, ban sani ba ko da gyara. Galibi na zo a makare, in ban san mutum ba, sai in ji hankali na kasa kwance in bi shi sallah. Na biyu kuma, a environment da nake akasari, wani lokaci da abu biyu ya faru. Wani ya yi sallah, he looks haka responsible, da ya juyo sai ce in ƙara muku ne, ashe psychiatric patient ne.
Na gane. Eh to, irin wannan idan kana wurin da dama kana kokonto, ka gane? To wannan za ka iya ka tsaya ka tantance. Ka gane? Za ka iya ka tantance. Na taɓa tafiya wata ƙasa daga cikin ƙasashen 'yan Shi'a, wanda na san da cewa 'yan Shi'a su ne majority. Don haka da na je wurin, wannan abin da nake applying ɗin nan bana yin shi a wurin, wai kawai kowa na gani in bi, a'a. Wannan sai na tantance, sai na tambaya. So da cikin 'yan Shi'a kala biyu ne, akwai wanda zan iya bin sa sallah, akwai wanda ba zan bi shi sallah ba. Wanda yake 'yan Shi'a kawai na yana bin layi ne kawai ɗan kabbara, ya iya sallah, ya iya karatun addini, amma shi an haife shi a ciki ne, shi ma bai san waɗannan abubuwan ba kuma bai yi imani da su ba, waɗannan doctrines ɗin na Shi'a. Haka kuma a cikin sufanci, duk wanda yake sufanci kuma ya yarda da irin waɗannan abubuwa na kafirci, wannan ba zan bi shi sallah ba. Amma wanda shi kawai sunansa don yana karanta Salatul Fati, yana wane ne, bai yarda da waɗannan abubuwan da su ne kafircin ba, wannan ni zan bi shi sallah. Na fata kana fahimta. To a cikin irin layin irin waɗannan, to za ka iya ka bincika ka ga waye wannan. Amma in ba haka ba, kawai umuman musulmi ne, ka je garin musulmi, kana nan ko kana Kano ko kana ina, ko ka je Nijar ko Ghana, duk musulmin da zai zo kawai ka bi sallah. Amma kai da kace kana aikin asibiti, kana layin mahaukata, to in ka ce nan sallah ka ai bata yi arha haka da zaka yarda. Kamar yadda nace, in ka je tasha ai sai ka binciki waye waye zai ja ka a mota. In ba haka ba kuma yanzu daga cikin abinan ɗinku na mahaukatan wani zai kunna mota ka yadda ka shiga. Na fata ana fahimta. Kuma mutane, kamar yadda ka ce, ba ta hanyar suran jikinsu ne kawai ake iya gane, amma alama ce. Kamar yadda mutane suka saba yanzu, idan kuna tafiya a hanya sai aka tsaya za a yi sallah, za a ga waye mai jamfa, shi za a tura. Amma wani mai jamfan fa wallahi gara wani mai zanzaron. Haka ne ko? Yawwa. To kar ku bi ta irin wannan zahirin. Amma idan ka zo ka ga musulmi yana sallah, kawai ka bi shi, ka daina wannan kyankyamin. Idan a cikin sallar ka ji matsala, shikenan kana iya ɗaukan mataki. Akwai wanda yana cikin sallah zan yanke sallar, ba zan ƙarasa ba ma. Akwai wanda zan iya barinsa in ban nutsu ba ne, ban daddara ba ne, sai in sake. Amma akwai wanda shi ina farawa ma zan yanke in bar shi ya ƙarasa kayansa. Ka fahimta ko? Allah ya kyauta. To za mu dakata a nan. Insha Allah za mu ɗan ba da hutu sai mun dawo a sabuwar shekara insha Allah. Ba mamaki sai 11 ga wata na January kafin mu dawo insha Allah. Allah Ubangiji ya karɓa mana kuma ya sa mu dawo lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sannan ina sanar da Allah yake gaya mun kawunsa ne yana da lalura ta rashin lafiya, to sai mu yi addu'a wa kanmu da shi, duka bukatunmu Allah Ubangiji ya amsa mana ko? Yawwa. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا ولذرياتنا ولمن له حق علينا.
اللهم اغفر لنا ولمشايخنا ولأئمتنا يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك لمرضانا الشفاء. اللهم إنا نسألك لمرضانا الشفاء. اللهم اشفهم شفاء عاجلا غير آجل. اللهم اشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاءك، شفاءك شفاء لا يغادر سقما. اللهم أذهب بأسهم، اللهم أذهب بأسهم، اللهم أذهب بأسهم، اللهم اشفهم يا رب العالمين. اللهم ارحم موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم إنا نسألك لبلادنا الأمن والسلامة والطمأنينة والسكينة والعزة للإسلام والمسلمين يا رب العالمين. نسألك هذا لبلدنا خاصة ولسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الأمن والتمكين والطمأنينة والسلامة للإسلام والمسلمين في هذا البلد خاصة وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم آمن سائر المسلمين في أوطانهم. اللهم ول عليهم خيارهم ولا تول عليهم شرارهم. اللهم ارفع عنهم ضررهم. اللهم ارفع عنا ما يضرنا من سوء يا رب العالمين. اللهم ارفع عنا ما حل بنا من سوء يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الخير ونعوذ بك من الشر يا رب العالمين. اللهم ارزقنا رزقا مباركا. اللهم افتح لنا أبواب فضلك. اللهم افتح لنا أبواب رحمتك. اللهم افتح لنا أبواب رزقك يا رب العالمين. اللهم ارزقنا رزقا مباركا طيبا. اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا. اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا. عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم ما بنا من نعمة إلا منك. اللهم ما لنا من نعمة فمنك يا رب العالمين، فمنك وحدك لا شريك لك. اللهم من علينا بنعمك. اللهم أتمم علينا نورك. اللهم أتمم علينا نعمك يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.